Muna nan akan magana akan baitin da yake cewa fa khaliqun li abdihi wa ma amil muwaffiqun liman arada an yasir. Wato fa khaliqun li abdihi, Allah madaukakin sarki shi ya halicci bawansa, wa ma amil, da abin da bawan yake aikatawa, muwaffiqun, kuma shi Ubangiji shi yake datar da bawansa, liman arada an yasir, ga wanda Ubangiji yake so ya sadar da shi zuwa rahama, yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. A gabanin azumi mun yi bayani na ɗan farko, shine fa khaliqun li abdihi wa ma amil. A yau ɗan na biyu za mu ci gaba, shine muwaffiqun liman arada an yasil, shine al-kalamu ala tawfiq wa bayani ma'anahu. Wato magana akan dacewa a tawfiq shine muwaffiqun wa bayanu ma'anahu, da bayanin ma'anar tawfiq. Ma ma'anar tawfiq a gurin malamai na ilimin tauhid? Wa qawluhu rahimahullahu ta'ala, faɗinsa Allah ya rama a gare shi, muwaffiqun liman arada an yasil, Ubangiji shine yake datar da bawa, liman arada, ga wanda ya so, an yasil, ya sadar da shi zuwa yardarsa. Ma'ana anna Allah ta'ala yuwaffiqu man arada al-wusul lil iman wa ta'a. Ma'anarsa shine cewa Ubangiji madaukakin sarki yana datar da wanda ya so ya sadar da shi zuwa imani, kuma ya sadar da shi zuwa biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan abubuwa ne guda biyu, kuma kowanne yana zaune a zaman kansa. In an ce lil imani, bi ma'ana yuwaffiqu man arada al-wusul ila al-imani, in imanin ne kawai zai kuma iya zama mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya zama da imani wa ta'a, ya sadar da shi da imani da kuma biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tawfiq, abin da ake nufi a tawfiq, wa tasdiq, katartuwa, wa tasbih, da tabbatarwa, wal hidayatu, da shiryarwa, wal hifz, da kiyayewa, bi ma'ana wahid, duk gabaki ɗayan su wannan abubuwan ma'anarsu guda ɗaya ce. Wal maqsud bit tawfiq, abin nufi da tawfiqin nan dacewa, at-tashil, shine sauƙaƙewa, wa taysir, da sauƙaƙe abu, lil imani, zuwa imani, wa ta'ati, da kuma biyayya ga Allah, wal amal, da aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da aiki da wannan. Fa kadhalika, haka ma fi salihil insani, cikin abin da yake wato gyara mutum ɗan adam, mimma fi khairud dunya wal akhirah, dangane da abin da yake a cikinsa akwai alkhairi na duniya da kuma alkhairi na lahira. Wa tawfiqin lahi lil mu'minina,
Wato dace wannan ta Ubangiji subhanahu wata'ala, lil mu'minina, ga su mu'minai, al'amilina, masu yin aiki.
Wa tawfiq lahi lil mu'minina al'amilina an yuyassira lahum umurahum. Wato Ubangiji ya datar da mu'minai masu yin aiki, wato shine abin nufi ya sauƙaƙe musu al'amuransu gurin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yansuruhum, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake su, kama nasara Allah ta'ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, inda ma arsala lahum mala'ika, yayin da ya turo mala'ika zuwa gare su, mala'iku Cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da bayansa. Wa qala ba'dhum, amma sashin wasu malamai suka ce fi ta'rifin tawfiq, gurin faɗin ma'anar dacewa ta kalmar tawfiq, huwa taysir asbab alkhair, Allah ya sauƙaƙe wa mutum wato sababai, wato hanyoyi na alkhairi, wa diddihi al-khizlan. Kishiya ta kalmar tawfiq shine al-khizlan, wato tabewa. قال الفخر الرازي في تفسيره، إمام الفخر الرازي يا faɗa cikin tafsirinsa, mujalladi na 2, shafi na 159, inda yake cewa التوفيق من الله بالأوقات المشروطة بالإيمان يؤتيها المؤمنين جزاء على إيمانهم ومعونة عليه وعلى الازدياد من طاعته. Wato kalmar tawfiq da gurin Allah subhanahu wa ta'ala iyo bawa dangantakar ya sa ya datar da shi da tausasawa a gare shi, wacce take an cuɗanya ta da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da yake ba wa mumini ya zama sakamako a bisa imaninsu, wa ma'unatin alaihi, da kuma taimako a gare shi, wa ala al-izdiyadi min ta'ati, da kuma karuwa da zai sanya wa bawa wurin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hada sawabun lahu, wannan shine sakamako a gare su. Wa mizanihi, amma abin da yake da wurinta da wannan, wato ziddihi, shine kishiyar wannan, lil kafirina, da su kafirai, wa huwa an yaslubahum zalika, shine sun ce musu wannan idan su bai datar da su wurin biyayya gare shi ba, kuma bai sa sun dace sun yi muwafaka wurin biyayya gare shi ba. To irin wannan shine ake kiransa da suna al-khizlan, wato tabewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da tabewa. Haza wa lam yarid zikru tawfiq min Allah ta'ala, ya ce ba a samu wata kalma mai suna tawfiq da dace wannan ta zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba fil Qur'an al-Karim, a cikin Al-Qur'ani mai girma, illa fi mawdi'in wahidin, sai dai a bigire guda ɗaya. Wani guri ne? Huwa qawl sayyidina Shu'aib alayhi salam, shine faɗin annabi Shu'aib, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi, inda yake cewa qala ya qaumi, ya annabi Shu'aib yake cewa ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin, wato ku ba ni labari, ko kuma kuna ganin in na kasance ala bayyinatin, a bisa abin da yake kan doro na gaskiya kuma bayyananne ne gashi a gare ku kana gani, min rabbi, na kasance akan gaskiya da gurin Ubangiji na, wa razaqani minhu rizqan hasanan, kuma ya azurta ni arzikin da yake daga gare shi, arziki wanda yake kyakkyawa. Wa ma uridu an ukhalifakum, to ku sani fa ni ba na so ya zama na saba ila ma anhaakum anhu, cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani ga barin kada ku aikata shi. In uridu illa islah, ni ba ina so in mugusta muku ba ne, ba ina cewa kada ku daina abin da kuke yi ba ne dan ya zama na ci suna muku, ba ina nufin wato tauye ma'auni da kuke yi, ina hana ku ga barin wannan abin ne dan kada ku tara wani abin duniya ba, duk ba haka nake nufi ba. Idan da za ku tara abin duniya ta hanya kyakkyawa, ni zan su haka. Amma idan ya zama ta hanya ce mummuna wacce za ku cutar da sauran al'umma, Allah bai da haka ba, kuma ya ce in gaya muku hakan ba daidai ba ne. Saboda haka ba ina kirkiran wannan abin daga ɓangaren kaina ba ne, na ina gaya muku ne da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne shi in uridu illa al-islam, Masu gyara, ku gyara al'amari, ku ba Allah, ku kaɗaita shi, shi kaɗai shi ne ya cancanta da abautawa, banda shi babu wani ɗan adam ko mutum ko aljani ko dabba ko jama'a ko mala'ika da ya zama za a bauta masa. Sannan kuma dukkanin abin da ya ce ku aikata shi, to wannan abin maslaha ne a kanku, amma ba maslaha ne ga Allah. Maslaha ne a kanku, amma babu yadda za a yi zama maslaha ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mastata'tu, daidai gwargwado, daidai gwargwadon abin da na gaya muku na gyara, zan gaya muku. Wa ma tawfiqi illa billah. Kuma dacewa ta ba ta kasance a wurin kowa ba dangane da kiran nan da nake yi cewa ku bauta wa Allah shi kadai, kuma ku cika umarninsa, sannan ku kauce wa dukkanin hanin da ya muku. To wannan dacewa ba ta kasance ga kowa ba illa billahi, face sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, a gare shi ne nake dogara, ba na dogara ga kowa. Bisa dukkanin razanan da suka riƙa yin ƙoƙari su razana shi, baya kallon wannan abin a bisa razani, baya kallon, saboda ne ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi unib, shi kuma ni zuwa gare shi nake komawa da dukkanin al'amuran da na aikata su, da zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zan koma, kuma ya mana hisabi tsakanina da ku dangane da kiran da na zo na yi muku cewa ku kaɗaita Allah shi kaɗai. To a nan ne a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya aka samu kalmar tawfiq ta zo. Amma malamai suka ce in ban da nan babu wani wuri da aka samu wannan kalma ta tawfiq. قال الزمخشري، جار الله الزمخشري ya faɗa fi tafsiri, a cikin tafsirinsa mai suna Al-Kashshaf, a mujalladin thalis, safa 114, wato mujalladi na 3, shafi na 114, ga abin da ya ce: Wa ma tawfiqi illa billah, dacewa ta ba ta kasance ba face sai da Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kauni muwaffiqan li isabatil haqqi illa, kuma ban kasance mai dacewa ba da dacewa ta gaskiya fi ma ati, cikin abin da na zo da shi, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da wannan abu. Wa qala al-Qurtubi fi tafsirihi, haka ma Imam al-Qurtubi ya faɗa cikin tafsirinsa, al-aya, aya ta 9, mujalladi na